Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa game da ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da ma wasu ma'aikatu da sun bayyana wato tsare-tsaren su ga al'umman ƙasa. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da dai makamantansu. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda maudu'inmu na yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa wanda zai shafi tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasa, musamman da aka yau aka waye gari cewar wato hukumar wato a man fetur na NNPCL ya yi ƙarin wasu 'yan wato 'yan kuɗaɗe, 'yan ƙari dai da za a iya cewa, wanda tuni 'yan Najeriya suka fara mai da martani. Zuwa yanzu waɗannan batutuwa su za mu tattauna, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda yake wato ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki akan al'amura ne da kullum, kuma kwamishina a ma'aikatar wato tattara da kuma rabon kasafin kuɗi, wato a kasafin kuɗi na ƙasa, tattalin arziki na ƙasa gabaki ɗaya. Kafin mu je ga Honorable, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam shirin zai tsunduma gadan-gadan. A Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa barakatuh. A Honorable, za mu tattauna, za mu mai da hankali akan abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Na farko za mu duba tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma za mu duba abin shafi harka na tsaro, da kuma wato musamman ma da aka ji cewar masu zanga-zanga jiya an fara gabatar da su a kotuna, sannan kuma da batun da aka jiyo wasu suna yekuwar cewar fa za a ƙara komawa zanga-zanga a ranar 1 ga wata mai kamawa, wato watan Oktoba, watan 10 kenan. Bari mu fara da kallon wato matsalar harkar tsaro da ta baibaye ƙasar nan har zuwa yanzu, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ranka ya daɗe, kun ga jiya, kun ga yau, kuma gashi ana dama da ku a yau. Zuwa yanzu wannan harkar tsaro mun tattauna ba ɗaya ba biyu ba, amma kuma ya ɗauki wani sabon salo, domin kuwa a yanzu labaran da suke zuwa ma akwai labaran da ake cewa 'yan bindiga sun kai farmaki a wato wata a kan wato ofishin 'yan sanda, har ma sun kashe wani corporal. Sannan kuma idan muka duba jihar Yobe, za mu ga cewa wasu 'yan ta'adda su ma sun kashe mutane da dama, sun ƙone gidaje da dai makamantansu. Honorable, zuwa yanzu me kuka fahimta dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da taɓarɓarewar harkar tsaro, ga wasu jami'ai, manyan jami'an wato sa kai na musamman ma shafi harka na tsaro din wajen tattara bayanan sirri da 'yan sandan farin kaya, su ma sun yi murabus, wasu kuma an sallame su aiki da dai makamantansu?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kai sharhi ko kai shimfiɗa, batun maganan harkan tsaro a Najeriya, sai dai a ce la haula wala quwwata, domin abun yana nema ya gagari kundila, kuma abun yana ba mutane da dama mamaki, duba da tun daga 1960 ko ma kafin nan muke da ƙasa mai suna Najeriya. Kuma tun wannan lokaci ake ɗaukan ma'aikata kuma ake ba su horo domin su kare ƙasa Najeriya ciki da waje. Kuma ma'aikata na tsaro na Najeriya, ko ɗan sanda ko soja, sun nuna hazaƙansu lokacin da ake kai su ƙasashen ƙetare, musamman ƙasashenmu na Afirka, domin maido da zaman lafiya, kamar irin yadda aka yi a Liberia da sauran ƙasashen Afirka. Duk inda jami'an tsaro na Najeriya suka je, za ka ga sun ci ƙwallo. Ma'ana suna nuna ƙwarewa Da bajinta, suna nuna nasararsu, suna martaba Najeriya.
da bajinta.
To amma me yake faruwa a cikin ƙasa a yanzu, wadda ga abu nan kamar da wasa yana nema ya ci ƙasar? Da can shekaru da dama ake 'yan rigingimu, musamman a arewa maso gabar. Kafin ma Boko Haram, akwai waɗanda ake kira 'yan kwanta-kwanta, waɗanda suna tare mutane su kwaci dukiya a hannayensu.
akan tituna.
A wancan lokaci akasari 'yan Chadi ne suke shigowa, don abin ya fi kamari ta ɓangaren Borno. Sannan muka wayi gari ga Boko Haram.
Subhana.
Kuma can baya ma aka yi Maitatsine. To kaga dai wannan tashin tashina ana yin sa ne da wata manufa wadda walau hukumomi sun gane ko ba su gane dalili ba, amma dai da walakin goro a miya.
To lalle dai kan.
Yau an samu kamar nasara akan Boko Haram, sai aka zo kuma masu ɗaukan mutane don kuɗin fansa, 'Yan fashin daji, kamar da wasa suka yi katutuwa ƙasar nan.
yan fashin daji.
Da an ɗauka abun abu ne wadda shike ɗan ƙaramin abu, Kaga abu sai ta'azzara yake yi, yana canja salo. To shin wayannan abubuwa da ake yi, lokacin da aka fara harkar Boko Haram, a tunanina a wancan lokaci, lokacin da aka fara ake so a tada rigima na addini a Najeriya, nake gaya wa waɗansu, na ce kun ga rigimar nan da kuke gani, ana so a haɗa musulmin arewa da kiristan arewa faɗa A tsakani.
a tsakaninsu.
Aka zo aka yi ta yi. Daga ƙarshe hakan bai yi nasara ba. Akwai kiristoci masu ilimi, kai har wanda ba su da ilimi, daga baya aka gane cewa wannan abu fa ba faɗa ne tsakanin musulmi da kirista ba. A ƙarshen ƙarshe dai abin ya dawo ma kacokan kan musulmai. So duk wanda zai yi wa wannan rigima adalci ya san cewa musulmai su suka fi shan wahala, su suka fi asarar rayuka da dukiya a harkan Boko Haram. Ana tafe aka zo aka kawo wannan harka, ake so a sake raba tsakanin Hausa da Fulani. Can ana so a raba Kirista da musulmi, nan ana so a raba Hausa da Fulani.
Subhana, wani sabon salo.
Ake ta yin wannan abu da sunan Fulani ne suke yi, da sunan shanunsu ya ƙare, kaza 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 kaza. To kaga dai ya kamata masana su zauna su yi nazari, shin kan wannan abun da gaske masu yin wannan abun din suna yi don ƙashin kansu ne, ko kuma saka su ake yi? Idan saka su ake yi, to su waye suke saka su, kuma menene manufarsu? Amma kamar yadda ka sani, wataƙila za ka iya hasashe, masu son Najeriya kar ta zauna lafiya mutane ne waɗanda suke tsoro akan cewa nan gaba Najeriya, idan Allah ya bata nutsuwa, ya bata shugabanni na kirki, Najeriya za ta zo ta wuce ƙasa kamar irin Amerika. Domin kana gani yanzu a duniya tunƙaho ake yi da yawa. China tana gaba, India na binta. An ce a 2040 Najeriya ta zanto ita ce na uku a yawan al'umma a duniya. Kuma idan Najeriya ta zama ta uku a yawan al'umma a duniya, a karna wasa ƙasata, zan ce wataƙila duk duniya ba ƙasar da take da mutane masu ilimi irin 'yan Najeriya, babu mutane masu hazaƙa irin 'yan Najeriya, ba su da mutane masu juriya irin 'yan Najeriya, babu mutane masu fasaha. Ba mu samu kawai yanayi mai kyau ba ne. Amma duk wani baiwa da Allah zai iya baiwa ƙasa ko baiwa ɗan adam, Allah ya bawa 'yan Najeriya. Wataƙila tsoron kada Najeriya ta taso zamanto cewa mun ci gaban gashin kanmu, arzikinmu ya inganta, wataƙila a dawo ma Najeriya za a riga kallo. To kaga ire-iren waɗannan makirce, su tura suna da dogon lissafi ko suna da dogon hangen nesa. Idan Allah ya ƙasa arziki, burinsu su shiga su sace arzikin da yake cikin ƙasar nan. Ka duba ƙasar Congo. Ƙasar Congo, duk wanda ya santa, ba ta taɓa zama lafiya ba.
Hasbunallah.
Kullum a rigingimu suke, irin rigimar da muke ciki. Bacin ma irin wannan kashe-kashe, kowace cuta ta fito a duniya sai ta yada zango a Congo.
Hasbunallah.
Ebola ne, monkeypox ne, wace cuta ce, wace tsiya ne, HIV ne, koma menene, domin kada shugabannin ƙasar su samu nutsuwa da su da 'yan ƙasan, arzikin da Allah ya zuba a ƙasar su su more shi, gara su turawan su rinka kwashe shi. Idan suka kwashe abin da suka ɗauke shi naira miliyan 1, su je su shigo maka da shi a naira miliyan 1000. To wani sabon mulkin mallaka ne ake so a wa ƙasashe masu tasowa, wadda a nawa zaton shine yake ƙara hura waɗannan fitintunu musamman a cikin Najeriya. Amma tsakani da Allah, wayannan fitintunu, idan da gaske ake yin al'amuran nan, ai ya kamata a ce an shawo kansu. Arin ba da wani misali da wata jiha.
Akwai wata jiha da na je, na samu wata dama da suka nuna min wani tsari na tsaro wadda gwamnatin jihar ta ba da gudunmawa wa jami'ai na gwamnatin tarayya, wadda aka yi haɗin gwiwa aka yi, kuma jihar ta samu sauƙi, domin ko me kake ana kallon ka, kilomita 25 kana tahowa ana ganin ka. To amma abin da ke faruwa, idan akwai na'urar da za ka hangi mutum kilomita 25 yana tahowa ko abin da ya wuce haka. Sannan lokacin gwamnatin Buhari nan an kawo jirage na Tucano ɗin nan, dama an kawo su domin su yi wannan yaƙin ta'addanci ne a faɗin Najeriya. Ko kuma daga ina ne inda jirgin nan zai tashi a minti 25 ba zai je ba, misali in an dasa wannan na'ura?
Babu.
To kaga akwai tambaya 101 akan abin da yake faruwa a cikin harkar tsaro a Najeriya. An dai gagara samun zaman lafiya. Wasu al'umma suna ga kasawa ne na gwamnati, waɗansu suna ga kaman wani haɗin baki ne. To gashi nan dai, Allahu alamu, kowa da inda abin da ya iya wannan. Amma a gaskiya a wannan yana daɗa sanyaya gwiwan 'yan ƙasa a wajen yi wa ƙasa biyayya ko a wajen son ƙasa, domin duk wanda yake mulki dama ya zo ne domin ya kyautata jin daɗi na 'yan ƙasa, ya kare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Duk lokacin da gwamnati ta gaza a bawa mutane dama ko a yi walwala, ko gwamnati ta gagara kare rayuka da dukiya na al'umma, to sai ka ga zukatan jama'a suna sanyi, kishin ƙasa yana ja baya, ko son gwamnati yana ja baya, hatta demokradiyya ma sai ya ja baya, domin mutane za su ce to zaɓe ba bai da wani amfani, misali. To kaga waɗannan su suka taru suka ci kurkuɗa Najeriya, yanzu duka muke cikin wani yanayi.
Na'am, amma honorable, idan tafiya ta tafiya aka tafiya irin haka da wannan taɓarɓarar tsaro, ya kuma batun magana tattalin arziki zai kasance?
Ah, to ai ma babu tambaya a ce ya tattalin arziki zai kasance. Dama zaman lafiya ai Shine tattalin arziki.
shine tattalin arziki.
Idan ƙasa ta zauna lafiya,
sai a samu
za ka zuba jarinka idan kana da dukiyarka. Baƙo daga ƙetare zai zuba dukiyarsa, na cikin gida shi ma zai je gona, zai tafi abu kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Amma idan babu zaman lafiya, yanzu da ba zaman lafiya a wurare da dama, yanzu kusan filayen da ake noma a arewacin Najeriya, in ka kasa kashi uku, to kusan kashi 1.5 yanzu ba a noma shi domin wannan ɗin tsaro. Sannan a halin da ake ciki, kullum gwamnatocinmu a Najeriya da ma ba mu mai da hankali wajen amfani da 'yan ƙasa domin su gina ƙasarsu ba ta wajen zuba jari. Da dama 'yan Najeriya ai akwai masu dukiya a hannunsu, wanda in gwamnati ta haɗa kansu za su yi wasu 'yan kamfanoni. Amma kullum dogaro muke yi mu ce masu zuba jari. Shi mai zuba jari kuma ba fada Kirsimas ba ne, ba zuwa kawai yake zuba kuɗinsa, kuɗin da ya sha wahala ya samu ya zubar da shi, gobe ɗan ta'adda ya ƙona ba. Ai kaga rigima da aka yi na End Bad Governance, ai kaga hasarar da wasu kamfanoni suka yi lokacin da aka yi EndSARS, biliyan nawa aka yi asara a Lagos. To mutumin da ya kawo kuɗinsa ko daga India ko daga America ko daga Ingila ya kawo, shikenan wani ɗan iska ya ƙona. To gobe kuma wa zai kawo ya zo ya zuba jari a wannan waje? Kaga ba za a zuba jari ba.
Babu.
To sabili da haka ai babu ma tambaya, shi da zaman lafiya da tattalin arziki ai ɗan juma ne da ɗan jummai, tafiya suke yi hagun ne da na hagun dama. To duka in lokacin da ba wannan, to babu wancan. To tsakani da Allah ai ba yadda za a yi a samu ingantuwar tattalin arziki, domin ai sai an samu natsuwa. Yanzu ko gwamnati, ka duba lokacin gwamnatin da ta gabata, idan an ce ai lissafin kuɗi da aka ba wa jami'an tsaro lokacin da ake tashin tashina na Boko Haram, kusan duk abin da suka je da shi wajen shugaban ƙasa ko duk abin da aka kai shi majalisa, kusan amince musu, hale musu ake yi.
Take.
A take. Kaga waɗannan kuɗaɗe da aka kashe, yanzu yau inda za a yi jimlansu A gaya wa mutum nawa aka kashe, to da fa abin nan zai baka mamaki. To inda ba wannan musiba, ai ya kai a gina wani sabon matatan man fetur a wani waje, ya kai a gina kamfanin sarrafa rake ko a yi suga, ko wani kamfani wanda zai kawo ƙasa dukiya kuma ya bamu ba tare da mun dogara da ƙasar waje ba. Kuɗin nan wanda aka kashe a yaƙin Boko Haram ya kai a ɗauke shi a zuba shi a Ajaokuta, wataƙila da yanzu mun fara samun arziki daga wannan waje. To amma kaga an yi asararsa, ya tafi. Wanda aka sayi makamai, makaman da aka ƙona da kuɗin da aka sace, ai kaga dai duk sun tafi.
Sun tafi, ba maganarsu. Na'am. To baya ga waɗannan, honorable, bari mu kalli tattalin arziki, mu kalli man fetur. An jiyo ita wato hukumar man ta NNPCL tana maganar cewar ta shiga damuwa na rashin kuɗi, domin kuwa akwai basussuka da ake binta, wanda haka din ya jefa fargaba a cikin zukatan 'yan Najeriya. Yau kuma sai aka tashi da wayan gari cewar ita kamfanin tuni ta kara wato a kuɗin man fetur ya dawo a wasu a wurare ana sai da shi kusan 800 da wani abu, domin na ga 'yan wasu jihohi a arewacin ƙasar nan suna cewa 900 da wani abu, wasu ma har ya kai naira 1000 da wani abu a gidan man. Izo yanzu ina aka dosa?
To ni gaskiya, Abdulfatah, ni ba zan iya ce maka wani abu akan harkan wannan mayi ba, domin ina ga harkan man fetur da kamfanin man fetur a Najeriya, ina ga ko shugaban ƙasar Najeriya ba zai iya ce ma komai akai ba, domin a ɗaki ne da duhu. Wayanda suke cikin ɗakin nan su suka san me yake faruwa.
Subhana.
An sani dai al'amura a duniya suna ta hauhawa. An sani cewa dai kuɗin mai, ko da lokacin da muke shansa a 300 ko 100 kaza, akwai ƙasashen da man ya ɗora haka. A ƙasashe kaɗan ne watakila idan akwai su, wanda in ka kwatanta da kuɗinsu man zai je ƙasa da naira 1000 kamar yanzu yadda muke kuka.
Na'am, a wasu ƙasashe.
A wasu ƙasashe. To mu a Najeriya, a wannan mayi mun taso da dama ana ba da tallafi, kuma tallafin nan kowa an tallafe shi. Aka zo gwamnati ta duba al'amuranta, ta ga ba ta da wani kuɗi wadda za ta iya ci gaba da tallafawa, ba ta da wani zaɓi sai ta janye tallafin nan. To janye tallafin nan da aka yi kuma, da masu goyon baya sun ce waɗansu ƙalilan ne suke moran wannan tallafi. Yau dai an wayi gari kowa ya gane cewa kowa ya ci moriyan tallafi. To tallafin nan gashi an janye shi, ana ta janye shi. Kuma yau ga maganar da kake faɗa, kamar yadda nake gani a kafafen yada zumunta, sada zumunta, wurin sauraren ana cewa mai 900, wasu ana cewa 1000, sannan wasu suna cewa ma mayin ma sai ya kai 1400 da wani abu.
Subhana.
To ko menene abin da zai kasance, gwamnatin Najeriya tana da haƙƙi, ko talakawan Najeriya suna da haƙƙi akan gwamnati. Dama haka abu yake tafiya, kowa na da haƙƙi akan ɗan uwansa. Haƙƙin gwamnati ta yi wa talakawa na ƙasa abin da za su samu sauƙin rayuwa, kuma rayuwa ta yi ma'ana. Ɗan ƙasa shi kuma haƙƙinsa yi wa ƙasa biyayya, ya bi doka da oda, ya nemi arziki a cikin ƙasa kuma ya biya haraji. To idan aka zo aka samu saɓani, gwamnati ba ta sauke nauyinta, za ga shi ma talaka fa ba zai sauke nauyinsa ba.
Ba zai iya ba.
Ba zai iya ba. To yau halin da ake ciki na harkar man nan ya birkita kashi 90 na 'yan Najeriya, domin ba kawai a zura man a tankin mota a je ofis ko a je gida ko a je wajen kasuwanci ba ne. Man ya wuce nan, ya shafi abin da ke faruwa a gonakinmu, ya shafi abin da muke nomawa mu ɗauko su, ya shafi abubuwa da dama, ya shafi kamfanoni tun da ba mu da wuta. To kaga shi sa kaga yanzu a halin da ake ciki, a gaskiya ana wayyo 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 nan ta kai ga matsayin da kaga dai matasa aka ziga su Suka shiga wata rigima wai na End Bad Governance. To ba a warke ba, ciwo yana nan kuma an zuba gishiri.
Subhana, sai abin da ya karu.
Kaga ai sai abin da ya karu. To gaskiya ya kamata yadda ake gudanar da gwamnati ko shugabanci yana buƙatan dogon nazari. Ba abu ne wanda mutum zai je ya kwanta da safe ya zo ce ga abin da za a yi ba. Ya kamata muna da ƙwararru waɗanda za su zauna su yi nazarin abin da zai je ya dawo kafin nan gwamnati ta ɗauki matsaya akan wannan shine policy nata ko wannan hanya shine abin da muka yanke za a bi. Tunda ana yi don 'yan ƙasa su ji daɗi ne, don 'yan ƙasa su yi murna, don 'yan ƙasa su ƙara ƙwazo, to ya kamata misali sai a yi nazari a ga me abin da za a yi. Na faɗa a gidan nan, akwai abubuwa da dama a ƙasashen da suka ci gaba wadda gwamnatoci suna ba da tallafi. Akwai ƙasar da ina gaya maka a noma ba a ba da tallafin taki ba, hatta shanu wannan idan kana da su ana baka tallafi. Me yasa ake ba da tallafin nan? Domin nama ya je ga mai cinsa a cikin rahusa.
Ga madara.
Domin nono ya je ga mai shansa a cikin rahusa. Domin yara masu tasowa in suka sha madara yana ƙara musu azama, yana ƙara musu basira, yana ƙara gina jiki, sukan tashi yadda ɗan adam ya kamata ya tashi. To yau misali, mutum nawa ne suke shan madara? Mutum nawa ne suke cin nama? Yanzu masu cin nama sun ragu a Najeriya.
Sosai, dole.
Domin irin halin da ake ciki. Madara kam ba a ma magananta, ba ta cikin, ba a kan teburinmu ba. Kowa ake shan madara bayan ya ci abinci ba, musamman kuma yara masu tasowa wanda suka fi buƙata. To kaga ire-iren wayannan tsare-tsare fa, wallahi sai an koma baya mu duba abubuwan da ya kamata mu yi. Akwai, ina ga lokacin da ake ta yara suke shakiyanci wa ƙasar nan akan cewa Najeriya wai bata rabu da uwarta lafiya ba, ma'ana kamar an tsine mata.
Subhana.
Komai ya ƙi yiwuwa. Me yasa yaran nan suke faɗin haka? Domin ba su da stake, ba sa jin ƙasar tasu ne. Me yasa ba sa jin ƙasar tasu ne? Dalilai suna da yawa. Na farko, tsarin ilimi da muke bayarwa a ƙasar nan ba ilimi ne wanda yake cusa ɗa'a, tsoron Allah da biyayya da dokokin ƙasa da mutunta juna ba. Karatu ne kawai wanda ake yin sa na neman cin abinci, a maimakon ana yin karatu ne don a sauya ɗabi'an ɗan adam, a ɗora shi a turban da ya kamata ya bi. To karatunmu na Najeriya na a ci jarabawa ne, a nemi aiki, walau ko a taimaki ƙasa ko a zalunci ƙasa.
Subhana.
Kaga karatun ma ba amfani yake mana ba. Sannan kuma yaro ya tashi bai samu nutsuwa ba, bai ci ba, bai sha madaran ba, bai karatun an yi shi ba a samu aiki ba, ko babu ranar samu. To kaga wannan zai kasance cewa an samu wani rata tsakaninsa da ƙasarsa. Wanda ya tashi a irin wannan hali, idan Najeriya gida ne, in ka bashi ashana sai ya ƙona ta, domin Najeriya ba ta da ma'ana a gare shi.
Kowa ma ya rasa.
Kowa ma ya rasa. To shi isa 'yan kowa ya rasa nan Sai an dubi haƙoƙinsu.
suna da yawa.
Idan aka yi ne haka, to ƙasa za ta zauna lafiya. Ƙasashen da suka ci gaba sukan sauƙaƙa rayuwa yadda ko da baka da aikin yi, akwai allowance da za ka rinka karɓa. Allowance ɗin nan kuma shine zai riƙe ka, ba za ka ji yunwa ba, 'yan abubuwa na buƙatu za ka yi su. Ƙasar da ta yi maka haka, in an ce ka yi mata bore za ka yi? In an ce ka ƙona za ka ƙona? Kana kwance an ciyar da kai, an shayar da kai, an tsare ka, ka ce a ƙona ƙasar nan?
Ba zai yi ba.
To amma ba a tsare ka ba, baka ci ba, baka sha ba, in an ce a ƙona, me yasa ba za ka ce a ƙona ba?
Za a kawo gudumawa.
Za a kawo gudumawa. To sabili da haka dai gaskiya a sai mun sanja tsare-tsare. A ita gwamnati wannan da ta zo, akwai ƙoƙari misali da take yi, Kuma idan gwamnati ta zo da ƙoƙari, to fa ba a take ne za a ga abin ɗin ba.
Sakamakon.
Ko da shi janye wannan tallafin man fetur da aka yi, ba don gwamnati tana so ba, sai dai don ba yadda za ta yi. Amma abin raran da aka samu, idan za a yi amfani da su a yanda ya dace, a gaba can wataƙila jikokinmu sa ga alfanun abin da aka yi. To sabili da haka, kaga yanzu misali, yanzu gwamnati ba gashi ta kawo tsari na scholarship, tsari na banki, na bashi wanda za a ba ɗalibai ba? Ai kaga in dai tsarin nan ya tafi mai kyau, ai an taimaki ɗan talaka, ko?
Na'am.
Gwamnati ta kawo tsari na wani credit facility wanda za credit card wanda shi ma za a taimaka da 'yan ƙananan ƙananan abubuwan da ake. To amma dambu idan yawa ba mai ke ji ba. Ba yau sabida haka dai sai dai a kira ga 'yan ƙasa, duk rintsi duk wahala ba za mu ƙona abin da yake namu ba. Duk rintsi duk wahala ba za mu lalata abin da yake namu ba. Babu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Yau in mun ƙona Najeriya ko in muka lalata ta, ina za ka koma? Nijar ko Kamaru ko Chadi ko Libya ko India? Mu Najeriya, mu ne shigan Najeriya yake da sauƙi. Kowa kan shigo Najeriya ya zama ɗan Najeriya, ya saje ba tare da an gane shi ba. Amma yau yadda ake shiga Najeriya, ba kai saka shiga Kamaru ko Chadi ko Nijar haka ba. Sabida haka mu gane cewa wannan ƙasar ita ce tamu, kuma duk inda ka je kai bako ne, kuma kai ɗan haya ne, kuma sai ka ga cewa ba ƙasar ka ba ne. Saboda haka gyaran ƙasar nan shine wajibi a kanmu, kuma haƙuri a halin da muka samu kanmu shine abin da ya fi dacewa da kowa da kowa. Amma mafi a'ala shi ne mahukunta a saurara a ga ta ina ne za a kawo mutane sauƙi. Bacin wannan, a rinka yi mutane jawabi, mutane su rinka fahimtar abin da gwamnati ta dosa. Ya kamar ina ga ministan yaɗa labaru yana ƙoƙari wajen taimakawa gwamnatin nan wajen ba da muhimman bayanai domin 'yan Najeriya su fahimta. To a sannu sannu dai Allah kai mu inda za mu je na alkhairi.
A honorable, kasancewar ka ambaci batun maganar raran kuɗaɗe da ake samu, batun maganar tallafin man fetur, akwai zarge-zarge akan gwamnoni da yawa na cewar ana ba su biliyoyin kuɗi daga waɗannan rara da ake samu, banda kuɗaɗen da ake ba su na gudanarwa, batun salari da wasu ayyuka na jihohinsu. Shin menene ra'ayinka? Domin 'yan Najeriya suna ganin cewa matsalan ƙasa idan ta taso ba a ganin gwamnoni ko 'yan majalisu, kawai sai ana cewa shugaban ƙasa ya kasa. Me za ka iya cewa kan wannan gaba?
To ka san ai abin da ke faruwa shine, ɗazu na maka maganan ilimi. Shi ilimi shi ke haska maka ka ga gabanka ko ka san me kake ciki. Kuma kafin ka zamanto mai sharhi akan al'amura, sai ka zamanto kana da ɗan guntun ilimi akan abin da ya kamata kai sharhi.
Kwarai da gaske.
Yau a fagen Najeriya kowa mai sharhi ne.
Subhana.
Kaga dole zalunci shigo ciki. Kai ne baka san farillan sallah ba ko farillan alola. To kuma sai aka tambaye ka, ko kuma kai ne mai bayani a kai. To ina ka san sallar ta yi ko alolar ta yi, tunda baka san ma Baka san wannan ba.
Ba farillan ba.
Eh? To yau Najeriya kowa mai bayani ne.
Kowa ɗan jarida.
Kowa ɗan jarida ne. Kamar yadda ka faɗa, dama amfanin gwamnati guda uku kenan: ƙaramar hukuma, jiha da kuma tarayya.
Tarayya.
Kuma kowa tsarin mulki ya kasa aikinsa ya bashi. Akwai aiki wanda yake kam aiki ne na gwamnatin tarayya, musamman aikin ɗan sanda, tsaro, harkokin ƙasar waje, harkan post office da makamantansu. Akwai abun da ya tafi wannan haƙƙi ne na gwamnatocin jihohi, waɗannan kuma na ƙananan hukumomi. Duka an zana shi a cikin constitution. Kuma kowa aka ba shi kuɗi daidai da gwargwadon arzikin ƙasa. Je ka ka yi abin da ka ga ya fi dacewa da al'ummanka. Ita ce demokradiyyar. To har aka taho wani lokaci wadda aka yi maja, gwamnatocin jihohi kusan suka haɗe ƙananan hukumomi, suka hana su amfani da kuɗaɗensu. Yau idan akwai abu guda ɗaya wanda Bola Tinubu zai bar wa Najeriya, in abu ɗaya ne guda ɗaya zai yi a ce shi ne abin da ya mai kyau a Najeriya, in yau ɗin nan Allah ya sa bai kan mulki misali, tunda dukkan mu masu rai ne, ko kowa bai san lokacin da za a ɗauke shi ba. Ma'ana abin da nake nufi, yau abu ɗaya da za a ce shugaban ƙasa, in akwai abu ɗaya bayan abubuwan da ya yi, shine ƙoƙarin maido wa ƙananan hukumomi 'Yancinsu.
'yancinsu.
Kuma ko da jiya ina gani a NTA akwai IPAC, ƙungiyoyin jam'iyyu wanda suna ƙarfafa matsayin shugaban ƙasa na cewa a constitution review da za a yi, a tabbatar da cewa zaɓen ƙananan hukumomi ya koma hannun INEC.
Hukumar zaɓe ta na'am.
Ni an zaɓe ni a ƙarƙashin INEC. Na ga alfanu domin na ci gashin kaina a matsayina na chairman na local government. Kuma na san abin da na yi, kuma har gobe tarihi yana tunawa da ni. Jama'a suna mana addu'a domin irin abin da muka yi can baya.
Saboda cin gashin kai.
Sabili da cin gashin kai. Amma aka zo daga baya abu ya faskara. Kamar yadda ka faɗa, waɗansu gwamnoni sai su haɗe kuɗaɗen. To, a ba a ƙi ba, ba kowaye ya haɗe kuɗaɗen kuma ya kwashe su ba. Wani abun ana haɗawa ne domin jiha ta samu azaman yin manya-manyan ayyuka. To amma ai ba haka constitution yake nufi da ƙananan hukumomi ba. Ana nufin akwai ƙananan ayyuka akwai Rijiya.
da su za su yi.
Kai kana gwamna, kana ta fama da jiha, kana fama da Abuja, yaushe ka san a wancan waje ana buƙatar rijiya? Yaushe ka san a wancan waje ana buƙatar yar kwalbati? Duk yadda kai yawon kamfen, akwai inda ba za ka je ba. Amma ciyaman na local government ya je wajen, ya san suna buƙatar rijiya.
In bai je ba, kansilolinsa sun
In bai je ba, yana da kansila a wajen. To ka gani, sai kansila ya kawo kukan rijiya, sai a tona rijiya. Wayannan mutane za su yi kukan ruwa?
Ba za su yi ba.
Yanda yar gadansu ta karye, wanda bai wuce aljihun local government ba, shikenan local government sai ta yi, sai amfanin gona ya rinka fitowa. Wannan yanki za su yi kuka?
Ba za su yi ba.
To ka gani, inda idan aka bar abun ya tafi da abin sha'awa ne. Kuma yanzu babban gyara da ake ƙoƙari, idan zaɓen ya koma ƙarƙashin INEC, zai dawo da martaban demokradiyya.
A
Kana ji ko? A Najeriya. Domin duk gwamnan da ya hau ya zama gwamna, ya saka burinsa a gaba ba na al'umma ba, ya ƙi mutunta jama'a kamar yadda demokradiyya ta tanada, idan an zo zaɓen ƙananan hukumomi a ƙarƙashin INEC, duk yadda ya kai da cin hanci da rashawa, ma'ana ba a ba wa mutane cin hanci ko jami'an zaɓe ba, duk yadda ya kai, misali, wallahi in ta ɗauro za a yi zaɓe, in yana da local government 20, misali jam'iyyun adawa wata ta samu bakwai, wata ta samu biyar, sai a wayi gari shi yana gwamna amma na da ƙananan hukumomi biyar. Ka gaya min, idan mai dawowa kan mulki ne, ma'ana idan first timer ne zai dawo na biyu, a cikin local government 20 yana da local government 15, zai dawo?
Da zai dawo ba, ya samu ƙalubale.
Ba zai dawo ba, ya samu ƙalubale. Don wayannan jam'iyyu na adawa za su iya haɗa kansu tare da ciyamomi da kansulolinsu su kawo wata gwamnati. To kaga demokradiyyar zai fi mutunci. To idan aka yi wannan muhimmin gyara, to shine hanyar da za a dawo demokradiyyar ta zauna da gindinta. Sannan kuma su wayanda ake kuka a kansu, misali, kowa ya gyara zama, because zai gane cewa bayi da total control akan jiha. Amma wannan control na gabaki ɗayan nan da aka samu, aka toshe kafar adawa, shi yasa waɗansu suke yin abin da suka ga dama. Amma dai ni ka alhamdulillahi, a jihata da kuma waɗansu jihohi akwai gwamnatocin da gaskiya suna kamanta abin alkhairi a jihohinsu, amma ba a ganin ƙoƙarinsu. Ba a ganin ƙoƙarin nan, na farko, kamar yadda na faɗa, ana yin abu ne a jahilce. Sai ka san abin da yake hannun mutum kafin ka ce yayi ko bai yi ba. Yanzu misali kamar a jihar Gombe, jihar da take karɓan kuɗi na ƙashin kanta wanda bai wuce biliyan 3 ba, ka je Gombe ka ce ba a aiki? Kai da kanka ba za ka ce kai ina ma ake samun kuɗin ba. Amma akwai jihar da take samun kamar biliyan 15. Wataƙila in ka je za ka ce kai wannan jiha ba a aiki, because baka ga aikin abin biliyan 15 ba. To sabili da haka Duka ba a taru an zama ɗaya ba. Akwai inda ake kuka akan wasu gwamnoni, akwai kuma inda ake tabarkalla da wasu gwamnoni. Sai dai ka san mu a Najeriya mun ɗauka adawa kawai ka rufe idanunka ne, ka yi ta caccaka, ka yi ta suka, abin da aka yi mai kyau ma ka ce bai yi ba. Inda ba a tada ƙura ba ka ce an tada ƙura, inda ba a yi taɓo ba ka ce an tada akwai taɓo. To wai haka da wannan ɗin ba a yin ma adawan a cikin adalci. Idan an yi mai kyau ka ce an yi, ba a yi ba ka ce ba a yi ba, an yi kuskure ka ce a gyara. Ai in duk wanda ya fahimta ma ka fahimci demokuraɗiyya, kai idan kana shugabanci ɗan adawa taimakon kai ke. Mutum ya ce ai ga abu kaza, ga abu kaza ba ba, gobe sai ka je kai.
Shikenan.
Magana ya ƙare, har sai ya rasa me zai faɗa, sai ya dawo ya rinka to an shi ke da ai mu muka ce, to ka faɗa an yi.
Shikenan.
Ba shi ke ba, kai ma ka ba da gudunmawa a ci gaban ƙasanka. Da an zauna lafiya ai ko?
Na an zauna lafiya. Na honorable, kasancewar na san kai ba kwamishinan yaɗa labarai ba ne na jihar Gombe, duk da ka taɓa jihar Gombe din, shi zan yi magana a kai, kuma ba mai magana da yawun gwamna ba ne, amma kusancinka da shi mai girma gwamna, kuma kasancewar ka dan jihar Gombe din, kuma wanda kake jigo a tafiyar ta jihar Gombe, zan yi wannan tambaya din. Mai girma gwamna ya fito da ayyuka da yawa a kwanakin baya, har da batun maganar tsara birnin ta jihar Gombe da wasu tsare-tsare. Zuwa yanzu ban san me za ka iya cewa, domin ka ba da misali da jihar ta Gombe.
To ni kaman kullum ai, kamar da ka sani, mu 'yan jam'iyyar APC ne. Kuma muna cikin 'yan gaba dai gaba dai a wajen mara shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya baya na ya zama gwamna, wanda kuma har Allah ya zamar da shi, kuma jama'a suka ji daɗi, aka sake maimaita masa. To kaga sai mu ce mun gode Allah. Na biyu, dama mun zaɓe shi ne bisa sanin halinsa da zuciyarsa da tunaninsa akan jihar Gombe. A sannu alhamdulillahi, masu fahimta suna fahimta cewa lallai gwamna ya zo da niyan ciyar da Gombe gaba ne, domin a duk fanni na rayuwa a cikin jihar Gombe, daga karɓan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya zuwa yanzu, sai dai ka ki Allah, ba abin da za ka ce ya ci baya, sai dai ka ce ya ci gaba ko ya ci gaba gaba ma. Kamar yadda kake gani ga gidan gwamnati wadda ake yi, akwai mutane 'yan adawa wadda suke ɗauka cewa ɓarnan dukiya ne. To abu ne kuma wanda yake muhimmi, kuma in ba a yi shi yanzu ba sai yaushe za a yi? Idan baka yi shi a kuɗi kaza ba, to akwai ran da zai dawo kaza. Ɗazu nake tambayan wani daga ma'aikatan ku a nan, an ce ginin kun nan shekarun da aka yi sa, ko shekara 7 ko 8 da suka wuce, an ce kusan biliyan 7 aka kashe ko 8 a ginawa. To inda yanzu ne za a gina, a biliyan nawa za a gina?
Ba kuɗi kaɗan ba, sai ya Ninninka.
Ba kuɗi kaɗan. Sabili da haka, abin da aka yi shi kake ga ya baka tsada a yanzu, to gobe riba ne.
Lokacin abu da ya yi shi.
Sabili da haka lokacin abu a yi shi. Kuma idan aka gina gidan gwamnati, gwamna bai gina shi ya ɗauke wa kansa bayan ya tafi ba. Hasali ma ayyukan da ake yi, gwamna mai zuwa ne zai mori abun, ba ma shi ba.
Zai mora.
To kaga fa haka ake son shugabanci, ka yi abun da na gaba ne zai mora.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda ake gina makarantu, in an gina su ai na gaba ne zai mora ko?
Tabbas.
Wannan na baya ne zai zo ya more shi.
Na baya zai zo ya more.
To haka abun ɗin yake. Sabon birni da ake so a gina na Gombe, a ɗan kuɗin da ba su taka kara ya karya ba, duk da dai cewa an ciyo bashi, idan aka ciyo bashin nan, dama gwamnati na farko ta halatta cin bashi. Na biyu, a gwamnatance, duk wanda ya san gwamnati, cin bashi abu ne mai kyau. Abu mara kyau a cin bashi shine a ciyo bashi a cinye kuɗi. Ba ma a gwamnatance ba, ko a matsayinka na ma'aikaci. Yanzu yau idan ka je ka karɓi bashin miliyan 10 a banki, sai ta kasance kawai kai sharholiya da miliyan 10 nan, kwata-kwata abin da ka amfana da shi bai wuce naira miliyan 2 ko 3 ba. Za ka yi shekara 3, 4, 5 kana biyan bashi, kana ciza yatsa, domin kai kanka baka ga abin da kai da miliyan 10 nan ba. Amma misali a ce cinikin gida kake yi, an sallama maka miliyan 10, Sai ka tafi a gurguje a gurguje, ka tafi bankin ka, sai ta ɗauki miliyan 10 sai ta baka. Kana karɓa, ko minti ɗaya waje ka zo ka samu mutum da kai cinikin gida, sai ka bashi miliyan 10, aka baka takardu gida, sai ka shiga, kuma ka shiga gidan nan har abada. Ka ci riba ko baka ci riba ba?
An ci riba.
Kuma bayan shekara 2, 3, 4, 5, inda za ka ɗauke shi ka ce za ka sayar da shi, in da ka saya miliyan 10, sai ya kai wajen miliyan 30. To waɗanda suke ga cin bashi kamar haramun ne, ba su san gwamnati ba. Waɗanda suke ga cin haramun, cin bashi kamar asara ne, to ba su san rayuwa ba. Muddin an yi abin da ya dace, to wannan abu ya yi daidai. Ko shekara nawa za a ɗauka ana biya, domin ba abin bashin da jiha za ta ɗauka ko ƙaramar hukuma ko ƙasa ta ɗauka a tabbata har alƙiyama ya zamanto ana biyan wannan, akwai iyaka. Idan ka zo a matsayinka na sabo, lalle idan ka zo za ka sha wahala. Misali, za ka samu kuɗaɗen da suke shigo maka sun yi karanta, domin akwai wasu basussuka da ake biya. Amma idan ka yi haƙuri, za a gama biyansa. Sannan shi ko bashin nan shi kansa ana iya sake canja fasalinsa. Wayanda suka ba da bashin nan, idan da an ce za a rinka ba da miliyan 50 50 ne kowanne wata ko miliyan 100, sai a zauna da su a sake restructuring. To gaskiya a halin da muke ciki ba za mu iya biyan abu kaza ba, because muna da aiki kaza, muna da aiki kaza da muka saka a gaba. Amma a maimakon biyan miliyan 100, za mu rinka biyan miliyan 70. Duka su ma masu bayarwa za su yadda. To saboda haka duka shugabanci da barbaru ne da ilimi. So wanda bai da dabaran, bai da ilimi, shi ne idan ya karɓa ke shan wahala. To muna jin daɗi, Muhammadu Inuwa yana da ilimi na sarrafa kuɗi, kuma ana yi ana ga tasirin a ba wanda ya isa ya ce ba a ga tasirin abin da ake ba. Duk adawar mutum, sai dai ka faɗa domin jam'iyya ba ɗaya ba, ko ka faɗa domin ba ka son mutum. To in ba ka son sa, Allah yana son sa. In ba ka son sa, jama'a suna son sa, domin in da ba sa so da ba za su zaɓa ba. Kai ka jira lokacin karen da Allah ya kawo ka, sai ka yi, ko kar ka ci bashin, ka tsaya ka ga in aikin zai yiwu.
Na'am.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, ƙwarai da gaske. To a kusan mutane, duk da ma dai ka taba amsa wannan tambaya na cewa za a ce to shi Muhammadu Inuwa ya kasance, duk da ka ce akwai dan bashi a cikin wannan kuɗi na batun maganin tsara sabuwar birni a jihar Gombe, amma ana ta mamakin ina ake samu irin waɗannan kuɗaɗe ake yin waɗannan manyan ayyuka ɗin, duk da ma ka ce masani ne akan harkan kuɗi.
Ah, to inda ake samowa ai shi hanyoyin samun kuɗaɗe Na gwamnati, misali akwai statutory allocation, kuɗi wadda ake samu daga gwamnatin tarayya.
na gwamnati.
Ka gane?
Na'am.
Wanda shine wata-wata kake ji ana cewa ana zuwa ana rabawa. Kaga akwai wannan. Na biyu, akwai basussuka da ake karɓa daga bankuna na cikin gida, wadda in ka zauna ka jitu da su, za su baka bashi. Akwai Bankin Duniya, ko akwai waɗansu kafofi na tattalin arziki na duniya wanda suna zaune sun tara kuɗin, an rasa yadda za a yi da shi, ana neman ina mai buƙata a bashi bashi. Su shine kasuwancinsu, su baka bashin biliyan 1, su ci riba miliyan 200 misali. Ka gane? Sannan kuma akwai wani tsari na kawo abu kaza in baka abu kaza.
Ba ni gishiri.
Akwai ƙungiyoyi ko akwai hukumomi a duniya waɗanda suke agazawa wajen ci gaban ƙasashe masu tasowa. Suna da tsari wadda akwai counterpart funding. Misali, za mu baka dala, za mu baka miliyan, ana ƙarfafa gwiwanka ne ka zamanto mai hazaƙa. Idan za ka kawo miliyan 300, za mu baka biliyan 1. To a cikin abin da kake samu da bai ishe ka ɗin ba, sai ka yi ƙunar baƙin wake, sai ka kawo miliyan 300, sai su kawo miliyan 700, ka tashi da biliyan 1, sai ka kawo ka yi wannan. To waɗannan su ne wasu hanyoyi na dabarbaru na ƙara samun kuɗin shiga. Amma idan mutum bayi da fasaha ko bayi da basira ko bayi da kyakkyawan alaƙa na yin haka ɗin, idan ka zauna kawai ka ce kuɗin da ake karɓa daga Abuja ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙaramar hukuma, idan a kansa kawai za ka dogara.
To gaskiya ba za ka samu aiwatar da muhimman ayyuka a cikin jihar ka ba. Amma dai duk abin da yake da akwai da abin da yake mafi muhimmanci shine kuɗin da ake rabawa a Najeriya bai ishe mu ba, bai ishe mu ba. Shi sa kake ga kowace gwamnati take tafiya sun mala mutu fi hawa ya haya, kowace tana tafiya kawai kamar ta sha giya, ba wadda take tafiya cikin hayyacinta domin rashin kuɗin. Yanzu misali da aka ƙara kuɗi na kuɗin da za a biya ma'aikata mafi ƙaranci na 70,000, ina tabbatar maka in aka tafi a haka aje a zauna a cikin local government 774, wallahi za a samu local government da dama wanda ba za su iya biyan wannan kuɗin ba. Akwai state ƙanana-ƙanana waɗanda kuɗin shigansu baya da yawa, irin Gombe, Ekiti, Kogi da makamantansu, wanda idan ka zo kowa idan aka ɗauki wannan kuɗi aka bashi, ɗan abin da zai rage musu abin da bai taka kara ya karya ba. To a ina mafita ne? Shine kullum sai mun koma kan hanyar tattalin arziki. Ƙasashen da suka ci gaba, idan an tashi zaɓe ko kuma kowace gwamnati, mizanin da ake auna ta da shi, ya ayyukan aikin yi nawa ta samarwa 'yan ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya yake tafiya, ya samu ingantuwa ko ya lalace. Waɗannan kusan su ne abu muhimmai, sai kuma harka na kiwon lafiya. To a bisa kusan wannan turba da tsaro, a waɗannan abu kusan guda huɗu gwamnatocin da suka ci gaba a duniya ake kamfen a kai. Amma mu kaga kamfen ɗinmu ya bambanta, babu da wani tsari na alkawari: zan inganta tattalin arziki, zan inganta kiwon lafiya, zan inganta tsaro, da in an tashi akan wannan mizanin za a auna gwamnati, in ta cancanci a sake zaɓenta a zaɓe ta, bata cancanta ba a kada ita zaɓe. Amma kaga mu yau abin da ya sa kake ga abubuwan da suke tafiya, rashin mai da hankali akan wannan, shi sa kowa ma yanzu shugaba ne a Najeriya. Duk wanda yake da kuɗinsa sai ya zama shugaba, kuma in ya zama baka da wani alkawari tsakaninka da shi, abin da ya ga dama zai yi sai ya tafi. Amma abin da nake so a faɗa a nan, da ya kamata kullum tattalin arziki shine number one, domin komai a kansa shine gwafa wadda ƙasa take zaune a kansa. To idan babu tattalin arziki, ai ƙasa ba za ta zaunu ba, domin ayyukan da ya kamata a yi ba za a yi ba. To yanzu halin da ake ciki, ya kamata a ce Najeriya kuɗin da muke samu ya kai sau ukun abin da ake rabawa yanzu. Ai kana ga gwamnati da ta hau da aka cire subsidy, kana ga about 1.3 billion or so misali, shine trillion ake wannan.
Rara.
Ya kamata a ce a halin da muke ciki a Najeriya, a ce ana iya raba kaman 5 trillion A kuɗin wata-wata, ba kasafin kuɗi ba.
a kasafin kuɗi. A kuɗin kwada.
A kuɗin da ake rabawa. Idan misali ana raba kamar 5 trillion, 6 ko 5, to da abubuwa da dama za su tafi. Kana gade a Najeriya nan, ka duba aiki aka ɗauka tun zamanin Sani Abacha ake hanyar Kano zuwa Maiduguri, shekara 20 da nawa. Me ya kawo haka? Rashin kuɗi. Kaduna Abuja ɗan gyara ake ko sake shi za a yi wannan. Me yau shekara nawa? Buhari shekara 8 ya tafi, an yi gwamnatin nan shekara 1, shekara 9, ka gani misali an gagara gyara shi. Abin takaici, misali Mina zuwa Abuja, babu hanya, ta gagara. To ka gani menene yake ɗauka ke kawa yawan shekaru ba a kammala wannan abubuwa ba? Kuma aikin da kake aka fara shi a biliyan 30 ko biliyan 50, in ya ɗauki tsawon shekaru sai ya kai biliyan 100 ba a kammala shi ba, domin kowane shekara kaya hauhawa yake yi. Kaga sabili da haka gina tattalin arziki shine ya kamata ya zamanto gaba. Idan aka gina tattalin arziki, kowace gwamnati ta samu kuɗin da ya dace da ita, to duk.
Duk abin da ya kamata a yi, a yi, a yi, shikenan. In ma har sharholiyar nema, ana da isassun kuɗin da za a yi sharholiyar kuma a wa mutane aiki. To amma yanzu a wasu wuraren kuɗin bai sa a yi aikin ba, kuma an sa sharholiya a gaba. An siyo manya-manyan motoci, an siyo manya-manyan abu kaza, kullum an ajiye kuɗi ana ta bukukkuna ko ana ta wadda. To kaga ai dole a sha wahala a ƙasa ko?
Kware da gaske. To yana ganin, Honorable, a daidai wannan lokaci bari mu je mu numfasa alabashi, idan muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, kun da shirin yake kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda muka tattauna wasu muhimman batutuwa da suka shafi gida Najeriya da dai wato wasu al'amura. A daidai lokaci za mu je mu numfasa alabashi, idan muka dawo kuma shirin sai ya daura. Daga baya kuma mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kuma ku tofa na ku albarkacin bakin. A yanzu kan sai mu ce kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari fari.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam shirin zai daura game da baku dama domin shigowa cikin shirin ku ba da ta gudumar. Honorable, barkamu da dawowa.
Barkan ka da Abiyu.
To alhamdulillah, ga kiranmu na farko a cikin shirin. Masu kallon mu, ga lambobin wayan na aka akwatin talabijin ɗinku za mu sanya muku domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku rayan a taƙaice, saboda lokacin namu yana ya fara hararo mu daga nan, saboda za mu ba shi honorable dama domin yi mana tsokaci akan kiraye kirayen naku. Ga mai kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da muke tare kuma daga ina?
Allah ya taimaki Abdul Fatah.
To Sulaiman Adebayo daga nan birnin tarayya Abuja, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To alhamdulillah, babban bakonka ina mai fatan alkhairi, Allah ya kara masa lafiya da kuma basira.
Amin.
Muna godiya yadda suka fahimtar da mu yanta abubuwan da kasa take tafiya.
To yana amsa.
Allah ya saka mai alkhairi. Sai dai kamar yadda ya magana, kamar yadda mu ƙasashen mu suka bambanta daga irin wannan ƙasashe wanda suke ciwo bashi domin tabbatar da cewa wato ƙasashe sun ci gaba. Mu kaga sabanin haka, Abdul Fatah, abin da zai baka haushi, wato mu shugabannin mu biyar da su ciwo bashin nan, mu dai ba ma ganin wani amfanin sa. Domin ni wallahi da za a biya na Abdul Fatah, majalisun mu na jihohi da na tarayya da za su biye ni, ni kam a ta wurin fahimta gaskiya da an dakatar da duk wani bashi da za a ciwo makasar nan, a yi haƙuri da abin da muka samu mu yi amfani da shi, domin mu duk abin da ake ci, bashin da ake ci a ƙasar nan, duk talakan da a ƙasar nan in ka zagaya ire-ire na ka tambaye su, sun ga alfanun bashin nan da aka ci. Wato Abdul Fatah, za su nuna maka cewa ba su ga alfanun wannan bashi ba, ba su ga amfanin sa ba, saboda talaka in aka ciwo bashin nan, yan siyasa suna sa hannu suna kwashe wannan kuɗaɗe suna zuba aljihunsu. Yanzu yau abun na ake gaya maka, abun da ake sayan mai a gidajen mai ₦1000 a gurbatar, in ka zo ga yan bambaro 1300, 500. Kuma abun bakin ciki, za ka isko gidan mai an kulle, amma a ƙofar shiga shi wato an yan bambaro suna saye da mai suna cin karensu babu baka, ba inda kai mamaki inda suka samu wannan mai. To kaga irin wannan kasa da shugabannin ba sa ƙaunar ci gaban kasa, sai dai ƙaunar tura a aljihunsu, to wani bashi da talaka zai ba da goyon baya a tafi? Don haka cin bashin da wasu ƙasashe suke yi suna ganin alfanu, amma mu ba ma ganin alfanu. Don haka duk yanda ake a ciwo bashi an sani, amma ba a san yadda za a aiwatar da shi ba. Wannan shine bakin cikin da muke damun mu a cikin ƙasar nan. Allah subhanahu ta'ala ya shirya mana shugabannin mu. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo maganin Tudu.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Suleiman Adebayo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, baka da Hausa, barka da shigowa.
Abdul Fatah tare da babban bako, na muku barka da rana.
To barkan ka dai.
Yawa, babban bako ya sharhi, wallah saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma bari yan sanar da shi kamar yadda ya faɗi cewa shi APC yake, bari mu faɗa mashi ni da ke magana da shi yanzu ba APC nake yi ba.
Wace jam'iyyar kake yi to?
Yawa, ni Nake yi.
Kana APGA ne? Kana APGA ne?
Ina ba APGA, ina PDP da zaune daren dam. To ina so na sanar da babban bako, ina so kafin ya wuce Abdul Fatah ya gaya man daga zuwan Tinubu a zuwa yau Ya faɗa man kowace jiha, jiha shi dai ta Bauchi zan fara da ita, biliyan nawa ta samu.
Da daga jihar Bauchi yake ba ai.
Jihar Gombe.
Na'am.
Ya faɗa man biliyan nawa jihar Gombe ta samu. Idan muka tsaya muka lissafa, bai kamata jihar Gombe a ce ta ciwo bashi ba idan ana son tattalin arzikin ƙasa ya dawo. Sannan wata magana da yake faɗi, in lalle gashi da cijo, to idan aka bi su ƙasa ba za ta gyaru ba. Yanzu a misali ana kwatancin da yake so ya bamu mu gamsu a jihar Gombe don ba mu je ba, ya ce ana gyaran gidan gwamnati. Ya sani gidan gwamnati da ake gyara, gyara ne mara amfani, saboda yau idan aka ce yau Inuwa ya yan tazarce zai bai koma ba, kai dai ko da ya gama, duk gwamnan da ya zo duk gyaran da ake bai ɗauke shi gyara ba na shi zai, tun da gyara ne ake bisa sata. Kuma duk wanda ya zo zai ce shi wannan tsarin bai mai ba, amma baka taba jin wanda ya balla wata gada ko ya ce a kwashe wani titi bai yi mashi ba. Kaga gyara ne mara alfanu. Kaga wannan yake yana so babban bako ya sani, kuma ina so tunatar da shi an taɓa yi a majalisa. Sai suka tana diga ruwa fa, biliyan nawa aka ware na gyaran wurin da wai ruwa suka ɗigo? Waɗannan kuɗin da aka ware ko sanda aka gina ta ba su kai waɗannan kuɗin ba. To gyara ne mara alfanu yake faɗa mana saboda yana jikin gwamna, wannan yana da dama ya faɗi duk wannan maganganun da zai faɗi.
A baka na'am. To a baka dan Hausa.
Na'am.
A ina so in maka gyara a cikin maganganunka da kai ka yi maganan ko dai misalai kake bayarwa da ita majalisar ƙasa da kuma shi shugaban ƙasa.
Misalai da nake ba saboda gyaran da aka yi, ai kuma gyaran ne.
A ai ba gyara ba ne ake a wannan gidan gwamnati din, aiki ne ake na sabon aiki ne ake yi, ba gyara ba ne.
Abdul Fatah, ba shi din mu je abin guda ne, ayan wani ya zo ba zai gamsu da abin da aka yi ba.
Abdul Fatah.
Sai da ya faɗi a matsayin waɗanda suna ba da
Bari
Na to
Dan Hausa kake kowa ne?
Dan Hausa yake daga Kontagora.
Bari in gama magana.
A to a ba mu da lokaci, bari a dan wato sa maka inda yake maka kaikayi mana.
Na'am.
Abin da muke faɗi, ka gane ko? Na farko, kai ba ɗan jihar Gombe ba ne.
Na'am.
Ka san ɗazu na yi magana na ce idan mutum zai yi magana, ya yi magana akan abin da ya sani.
Kwarai da gaske.
A gaskiya inda ka je Gombe ka ga abin da ake yi, ba wasa nawa nake yi ba.
Na'am.
Kuma in nawa bai yi ba, wallahi zan ce bai yi ba, ni haka nake siyasa ta. Amma mutum ko ya ƙi Allah, idan ya je Gombe, in da ka san Gombe, to zan baka kuɗin mota zuwa da dawowa, ka je Gombe ka dawo, ka zo ka ba labari ka ce ana yi ko ba a yi.
Na'am.
Wannan kenan. Shi kuma Adebayo, batun maganan bashi, duk duniya ba ƙasar da ba a karɓan bashi. Amerika ita tafi kowa arziki a duniya, sannan kuma ita tafi kowa bashi, domin ana yin basu sukan nan domin manya-manyan ayyuka. Na yarda ana sata, ai na faɗa da bakina a nan, ba wai kai ne kake faɗi ba. Ai ba yadda za ka yi ne, domin shi ɗan adam bai zama Allah ba, ma'ana ba ka ganin ko ina da ko ina, ko ya kai da son gaskiya sai wani ya maka munafurci. Ko munafurcin nan ba ɗan Nijar ba ne, ba ɗan Kamaru ne yake ba, ɗan Najeriya ne, ni da kai. Hatta yanzu kai idan an baka wani abu aka ce gashi je ka raba ko wani abu, sai ka ga an samu wani labari da kusan kowa an gwada shi a Najeriya. Ban ce baka da gaskiya ba, ban abin da nake nufi a nan, ina nufin cewa karɓan basu sukan nan da ake yanzu, ka ce wai an ka karɓi bashi ba ku gani ba. Yanzu tsakani da Allah, wanda ya bi kan hanyar Kefi ya tafi Makodi ya tafi wannan, zai ce ba a yi wannan hanya ba?
Sambar kuwa zai gani.
Bashi aka ci, akwai wanda ya sai ce ba a yi ba? Yanzu nan gashi nan, ko daga nan Abuja nan zuwa Kogi, ai ana gyaran hanyar nan. Akwai makamantan waɗannan hanyoyi.
Ka ɗauka daga Kaduna zuwa jihar Kano.
Oweto, Gadar da Buhari ya yi misali, an cici basu suka lokacin Buhari, an yi ayyukan da in ba yawo kake yi ba, in ba Allah ya albarkace ka da ka tafi ba, in dai kana zaune a cikin Abuja ne kai, ko cikin Abuja ma ai akwai ayyuka, akwai gadodi da ake yi, ko akwai ayyuka da aka yi commission zuwan shugaban ƙasa Tinubu nan, da ayyukan da Wike yake yi, har shugaban ƙasa yana cewa Wike Mr Project. Ayyukan nan fa shimfiɗansu su ne basussukan da Buhari ya ciyo, wanda ana yin su gashi yanzu da yawa ana jin daɗin abin da aka yarda. Ita aikin gada ko civil works su suka fi wahala a aikin a gina hanya. Za a yi shekara 2, 3, 4 ana yin gadoji, amma zuba kwalta a lokaci kalilan. Yanzu in kana kallon talabijin, ai kowa gairin ayyukan da wanda yake yi. Akwai aiki sabo ne da Wiken yayi?
Na'am, babu.
Ai ayyuka ne wanda Buhari ya bari ake kammala su. In ka tafi hanyar Kaduna nan, Ko da aikin baya tafiya, amma dai in mutum ya bi, akwai inda zaka ga ce ka ce tabarkalla. To sabili da haka, ƙasa tana da faɗi. Kai ba za ka zama Allah ba a matsayinka na ɗan adam. Ko direban tirela ne kai, akwai watakila jihar da baka zuwa. To kuma akwai ayyukan nan barkatai ana ta yi. Yanzu hanyar da ake na rail tsakanin Kano, Maraɗi da waye, ka ce ba a yi ne? AKK gas pipe da ake daga Kogi zuwa Kano, wanda za a yi wannan ɗin gas wanda zai wannan ɗin masana'antun mu a arewa, akwai in kana bi kana ga yadda ake tono, yadda ake shan wahala, ka ce ba ci gaban ƙasa ne ake ba? To wani aikin kamar aikin ginin gida ne. Yanzu dai masu tono, masu kaza kaza, za ka ga an ɗaga gidan sama, kaga gini ya ƙare, amma sai a shekara 2, 3 ana ta aikin ciki, sai ka ɗauka wannan aiki ya tsaya, amma ana ta yi, wato finishing kenan. Sai an gama kuma sai ka ga gida ranka ya tashi kamar daga aljanna aka fitar da shi. To sabili da haka, ita gwamnati haƙuri ake mata. Sannan kafin ka faɗi abu, kar ka yi wa kanka rashin adalci, domin ma Allah zai tambaye ka. Domin ka faɗi abin da ka sani, ya kamata ko ka karanta ko kana yawo a cikin ƙasa, waɗannan abu guda biyu su za su ilmantar da kai ka gane me aka yi ko me ba a yi ba. Amma dai ban ce ba a cin hanci da rashawa ba, ban ce ba a sace kuɗin nan ba, amma duk inda aka zo, gwamnati ba za ta yi ba sai da cin bashi, domin kuɗin ba zai ishe ta ba. Ka misalta da kanka, kai ɗin kanka, ko ni kaina. Yanzu akwai abin da nake cin bashi a kasuwa misali. Akwai wanda zan iya karɓan shinkafa a wajensa, akwai wanda zan karɓi tumatir a wajensa, akwai wanda nake karɓan nama, sai ran da na samu na biya shi. Ba bashi ba ne?
Bashi ne.
Inda na tafi da abin da yake shigo min a wata kawai ce da shi zan ciyar da gidana, ai akwai abin da ba zan ci ba. To ka kwatanta wannan, ka ɗauki kanka da gidanka, ka duba gidanka yanzu ɓangarori nawa ne. Wataƙila sharga ta cika, wataƙila wani gefe ya ɓangare, wani abu yana buƙatan abu kaza, ya fi shekara ɗaya, wataƙila ma ɗakin kan ɗakin kana yoyo, kuma kana samun kuɗin, amma ka yi cefa ne, ka yi wannan, ka yi wannan, kuɗin bai isa ka ɗauku ka ce kai bari cire kan ɗakin na yau na gyara shi ba, sai wuri ya yi wuri. To sabili da haka ita ma gwamnati take tafiya. Sabili da haka, abin da muke kira da 'yan ƙasa, a rinƙa gwamnati uzuri. An lalle haƙiƙa mun sani cewa gwamnati bata tara mutane ga baki 100% mutane masu gaskiya ba. Ba wanda ya isa a gwamnatinsa ya kawo mutane 100%. Yanzu lokacin da aka zo aka yaƙin neman zaɓe na Buhari, ai kowa an zaɓe shi bisa ingancinsa da sanin cewa zai riƙe tattalin arzikin ƙasar nan, zai hana cin hanci da rashawa. Amma da ya zo ya yi nasa ƙoƙarin, kuma ba inda za ka nuna ka ce ga shi abin da ya ci amanar ƙasa. Amma wayanda suke ƙasansa fa sun ci amanar ƙasa, ya sani ne? Bai sani ba. Amma kuma ai ba za a ce ba a yi komai ba, akwai abin da aka yi. To di shi ne abin da nake so in ƙarin haske akan wani.
Na'am, to ga wani kira na kusa da na ƙarshe. Masu kallon mu, tare da fatan dan Hausa da shi a wato a Suleiman Adebayo, wannan amsa da Honorable ya bayar, tare da fatan za ku gamsu, za ku iya misali, musamman ma shi dan Hausa da ya batun maganar jihar ta Gombe da wasu gyararraki. Na tabbata a baka dan Hausa, idan ka je ka jihar Gombe ko kuma kana da naka, za ka iya tuntuɓarsa domin ka samu ƙarin haske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am.
To babban bako, ina na ji sharhin da yayi.
O, kai ne ka sake dawowa?
Ni ne na sake dawowa don fata.
Na'am.
Ai ya canye mana wuri, ai tun da ya zo ya miƙe kafa ya magana, ya bari mu yi sharhi a cikin abin da ya faɗa.
Saboda kasancewa kai dan jami'ar adawa ne ka ci dawa tun.
Yawa, eh, yadda yake cewa Abdul Fatah, kowa wai ya kama aikin jarida yanzu, har wanda bai kamata ba, bai da ilimi, ko wanda bai san kauli da ba a ce ya ja sallah. To idan da ba a koyo da gwani ya kare. Ya sani ga jam'iyya ta su da ba a koyon aikin jarida ga wanda bai iya ba, da ba cin hanci ba, da haka kawunan mu da ba su rage ba yau.
Me kake so faɗa da haka wannan kalban? Ba mu gane me kake nufi ba.
Yawwa, ai yadda ka san suke abu amma ba su so a gane su. To yanzu idan yan jaridar da aka ce an ba da dama, kamar kai da kake dan jarida, sai kai ne za a gano ka faɗa. Ni iri na da ba dan jarida ba, bai kamata an gano in faɗa ba, da haka kanun mu sun canye. Ka ga wani magana da ya faɗa wanda yake bai kamata a ce ya gaya mana ita ba, ya ce Buhari bai sata ba, to ni na ce mashi yayi. Ai bai yiwuwa a ce in ba a dalilin da yasa nace maka Buhari ya sata, shi ya sa mutane yana tunanin za su yi gaskiya, an ce ba su da gaskiya, duba wurin wane, ya kamata ka kawo da kai. To kaga waɗannan mutanen ba su suka cuci mutane, Buhari shi ya cuce su, saboda yan da baka sani ba an ce duba wuri kaza.
Wane na ɓanna.
A baka da Hausa tare da fata za ta kai takaita, wasu suna bisa layi. Na'am.
To ba da ma da sai
Dan Hausa, kai dan adawa ne, ka san shi dan adawa in kana tafiya ko a cikin ruwa sai ce ka tada kura. Sabida haka ba abin da za mu yi mu burge ka. Ba abin da za mu yi mu burge ka, amma dai ka sani cewa ƙasa na ci gaba insha Allah.
To muna godiya godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan
A to barka da zuwa.
To gabaki ɗaya kuma dan Hausa gabaki ɗaya ya cinye mana lokaci gabaki ɗaya kuma ya hana mu muna ta bugowa.
To na'am.
Ina ma barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Yana amsawa.
To masha Allah, na ji ƙarfin kanin jaridu, wata kan ni dai abin da zan ce ma babban bako a dangane da cewar kai kasa ba kuɗi sai an je an ciwo bashi. Tsakanin Allah ba mu ya ɗan wannan magana, saboda tsakanin Allah ƙasar nan da kuɗi.
To ina kuɗin?
Babban bako kai manta a nan kafa ta kuka kawo babban bako ke cewa bayan kuɗin da ake ba da wannan mutum, bayan kuɗin da ake ba giram na jihohi kowanne watan duniya an ba su biliyan 5-5. Yanzu in dai gwamna ba mai albazaranci ba ne.
A ka ba shi ne yayi maganan biliyan 5-5 ba, ka manta, ba shi bane bakon da.
A'a, ba wannan bane, wannan shekaran jiya ne ko jiya kuka
Yawwa, na'am.
Na ƙasar nan naira biliyan 5-5. To yanzu in dai gwamna ba mai albazaranci bane, wannan biliyan 5 ɗin ba ta isa a zo a yi aiki ba, a yi maɗan jiha wannan kuɗin biliyan 5 ko ita kaɗai ka ɗauka a Najeriya, in dai za a yi aiki tsakani ga Allah sai an san abin da aka mai 'yan Najeriya da su. Wannan kenan. Sai magana wannan aiki da yake magana, aikin Maiduguri zuwa Kano ɗin nan, rashin kuɗi ya hana a yi wannan aiki. Wannan aikin ba rashin kuɗi bane ya hana, siyasa ce ta hana a yi wannan aikin. Saboda in baka manta ba, Abdul Fatah, a wannan kasafin kuɗin da aka yi, aka ɗauki tiriliyan 15 ana so a gyara wata hanya a can kudancin Najeriya. Shin in har gaskiya ake ana kishin arewa kuma so ake a taimaki arewan, wannan tiriliyan 15 ɗin da aka ce za a yi, me zai hana a biya wa'annan 'yan kwangilan, wa'annan aikace-aikacen da ake so a yi, a zo a gabatar da wa'annan aikace-aikace da ba ƙare ba? Har ya zuwa yanzu hanyar titin Kano zuwa Zaria zuwa Abuja, har ya zuwa yanzu wannan aikin ba a gama shi ba. Shin in manyan suna da kishin mu, kuma shi shugaban kasa so yake taimaki arewa, menene ne zai jawo wannan aiki har da ci tiriliyan 15 a dawo da kuɗin mara arewacin Najeriya, duk da ba gama ba?
Su kar a yi can kenan.
Ina ba ko fatan alheri, ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya. Masu kallon mu, ina ganin za mu dakata da ɗaukan kira kira saboda akwai abin da ya kamata honorable mu kalli batun maganan misali da ya bada, batun maganan sau da dama idan mutane suka ji an ce an bada aiki naira biliyan kaza ko triliyan kaza, wani sai ya ɗauka kawai kuɗin ne ake ɗauka ɗin gurgum a bama ita kamfanin nan ta yi wannan aiki. Kasancewar kana aiki ne a ma'aikatar tattara da kuma rabon tattalin arzikin ƙasa, ba sai me za ka iya cewa ba?
To da ne nake aiki, yanzu na yi murabus, amma abin da nake so da abin da ya kamata a fahimta shine shi batun maganan bashi da muke faɗi, a cin bashi ƙwarewa ne. Kamar yadda kai magana ka ce babu Najeriya tana da arziki. Gaskiya Najeriya arzikin natan bai kai yadda kake tunani ba. Domin koda ya kai, ai ba mu kai Amerika arziki ba. In an kasa dukiyar Amerika kashi nawa, Najeriya ta ɗauki nawa? Sannan ko mun gaya maka cewa ita tafi kowa cin bashi, domin duk da kana ga cewa tana da arziki, kuɗin bai ishe ta ta yi dukkan abin da yake gabanta ba, sai ta ci bashi. To haka kuma dukkan sauran ƙasashe. So cin bashi ba wani abu ne sabo ba, ƙwarewa ne. Ai misali, bari ka maka misali da ɗan yanzu, misali ga Dangote. Ai Dangote yana da kuɗi, amma yana cin bashi. Domin wani abun in ba bashin ba zai kammalu ba. Amma in da ya yi haƙuri a kuɗin da yake shigo masa shekara 2, 3, 4, zai iya haɗa kuɗin da zai wannan abin ɗin. Amma yana hanzari ya yi wannan abin ɗin, kaga sai ya ci bashi a hankali sai a warware.
Shi wanda ake kowa kuɗi a
Na yadda da dukkan abin da jama'a suke faɗi. A muna da almubazzaranci a ƙasar nan, babu da tausayin na ƙasa, muna da sata yayi yawa.
Subhanallah.
Wannan babu jayayya a kai. Amma kowa da Allahnsa, kowa kuma kowa ya san cewa Allah yana jiran mu. Dukkan mu masu addinai ne, kowa san Allah yana jiransa. Amma dai bashi kam ko yaya aka yi, kowace gwamnati sai ta ci. Amma kuma bashin yana da iyaka. Ita gwamnatin tarayya akwai matakin da idan bashin ya kai ba za ta ƙara iya ciwowa ba. Haka gwamnatin jiha, idan ya kai wani mataki, gwamnatin tarayya ba za ta ba ta dama ta ciwo wani bashi ba.
Amma abin da ya kamata dukkan mu a matsayinmu na 'yan ƙasa mu mai da hankalinmu shine mu rinka bin shugabanninmu, mu rinka tambayansu yaya suke yi da kuɗinmu. Kuma gashi nan dai duka kowa zai fito gidan rediyo ya ce kaza kaza, kowa ya ce bai son cin hanci da rashawa, kuma in mun tashi zaɓe sai an babu cin hanci da rashawa. Ai shine inda mata ta kada miji. Yau mutanen kirki sun rasa dama su shugabanci ƙasar nan domin ba su da kuɗi. Duk wanda ya zo neman kujera ta shugabanci sai a ce bai da kuɗi. Duk wanda ya baka kuɗi kana tsalle. Yau ɗin nan idan ka san ni, kana tunanin ni honorable ne, idan ka je gidana ka nemi alfarman in baka kuɗi, in ban baka ba zagi na za ka yi. In kana da wani hidima kana ta ce ina tare da wane na aurar da yata, ko kobo bai bani ba. Ina kaza kaza, na yi jinya, ko kobo bai bani ba. Na je na nemi roƙo na taimake ni, bai taimake ni ba. Wani ma har ka ɗauki gaba da shi har alƙiyama ta tsaya.
Subhanallah.
Ka sani cewa idan kowaye ma zai tsaya akan abin da aka zaunar da shi na tsarin salarinsa, kai da kanka ma ba za ka je gidansa neman taimako ba.
Ƙwarai da gaske.
Haka kuma shugabannin da muke zaɓa, ya kamata duk abin da aka zo aka raba mana a fagen zaɓe muke karɓa. Amma yau kowa jin daɗi yake, walau malami ne, walau ɗan ƙasa ne, ko ma menene, har ta masu ilimi. Duk wanda ya je gidan wani ɗan takara je kaza kaza, burinsa ya tafi da ya samo ɗan yana fito da kuɗi yana jin daɗi. To ina aka samu wannan kuɗin? Mu kanmu idan muna so mu hana shugabanninmu cin hanci da rashawa, a rage ta'adin dukiyan ƙasar nan, to sai mu kanmu mun rage bukatunmu na neman taimako a wajen wannan. Kowa ya ta kansa, su su tsaya akan aikin da muka sa su. Sun yi ko ba su yi ba, in ba su yi ba mu kada su zaɓe.
Na to wannan haka yake. Godiya muke ƙwarai da gaske, honorable, da wannan lokaci da kuma amsa wannan gayyata da kawo mu da kai a daidai lokaci. Kuma za mu yi ban kwana masu kallon mu duka duka, za mu da tawarman shin a daidai wannan lokaci. Muna godiya da kiran da kuka ki, kuma muna ba ku haƙuri na rashin ɗaukan wasu kira-kira din saboda kasancewa na hali na lokaci. Mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai bakon nawa Honorable Kabir Usman Kukan Daka, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.